أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cikin yardan Allah maɗaukacin sarki, yau muna 4 ga watan August 2027, ai 2025, wanda ya daidai da hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam 1447. A irin rana mai kamar ta yau, ‘yan uwa, in ban manta ba, mun sanar da gabatar da karatu wanda muka so mu jan hankali zuwa ga ɗaya daga cikin bayin Allah, ko in ce ɗaya daga cikin malamai na Wahabiyya, malaman Salafiya, Malam Muhammad Sani Rijiyar Lemo, game da irin munanan maganganu da yake yi akan manya-manyan magabata na addinin Musulunci, wanda duniya ta shaida da cewa wa'innan malamai ne kubutattu, nagartattu a fannin ilimi, da kuma irin yadda gururi yake samunsa, yake yawan kaman tunƙaho, domin duk wanda zai kalli kamar irin al-Imam al-Busiri ya ce bai yi karatu ba, ko ya nuna cewa ba shi da ilimi ko jahili ne, to yana ishara da mukaminsa ne. Babban abin da yake nuni wa al'umma kenan. Kamar yadda kuka sani, a al'adance mun fi gamsuwa da mu ci gaba da karantar da al'umma. Karatuttukanmu suna gudana a cikin littattafai, amma sai ya zamto su ba su iya yin wani abu na karantarwa ba face sai sun yi suka ga aƙidan da ba su yarda da shi ba. Addini ba laifi ba ne ka bayyana ra'ayinka, ka faɗa abin da kake da goyon baya, ka faɗa abin da kake yi ba tare da ka ƙwarzani na wani addinin ba, musamman addinin Musulunci, addini da yake son zaman lafiya, addini da yake son girmama juna. Mun sani a yanda al'amari yake, a duk lokacin da wani ya tashi ya fara magana akan wani malami, idan wannan malamin na fannin wanda ba na Wahabiyya ba ne, za ga 'yan Wahabiyya sun cika duniya da bayanin cewa hakikatan gaskiya aka faɗa, ai ɗan bid'a ne, ai mushriki ne, ai kafiri ne. Wannan yasa zaka ga an zagi kowane irin malami, ko da ya shekara 2000 ne a ƙasa, za su iya zagin sa, balle a ce wanda ya shekara 1000, balle a ce wanda ya shekara 500, 200. Amma malamin da ya rasu yau, ya mutu a cikin tafiyar Wahabiyya, to za a ɗauki kadasa a bashi. Ba za ka gane malami ya mutu ba, ba za ka gane ba a zagin malami ba, sai idan wannan malamin ba salafi ne ko ba wahabi. Wannan kuma ba adalci ba ne ba. A ka'idar Musulunci, idan kana so ka kiyaye alfarman naka, to ka kiyaye alfarman na wani. Kuma wannan ma shine al'adar rayuwa, babu ta inda za a yi a lokacin da ku kuke sukan mamatan wasu wanda jagorori ne, duniya ta shaida da iliminsu, ku kuma kuna tunanin naku mamatan da su tsira. Wannan to idan har an fahimta, jan hankali ne ga matasan salafawa, jan hankali ne da duk wanda yake da aƙidar cewa zai zagi malaman mutane, sannan in ya zage su kuma shi ya sha. Abu na biyu a cikin wannan saƙon shine, shi wannan malami, Malam Dr. Sani Rijiyar Lemu, ya yi ƙoƙari ta yadda ya nuna wa al'umma cewa zai bayyana jahilcin al'imam al-Busiri. Duk da kamar yadda kuka ga mun sanar, wannan zama ne na farko, muna da zama na biyu, muna da zama na uku. Amma zaman mu na biyu ba lallai ya zama akan wannan topic ɗin ba ne, domin yanda ya irin makamanciyar wannan yayi a makamanciyar sahan al-Qutb al-Maktum Maulana Ashaq Ahmad Tijani radiyallahu anhu, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yanda ya masa ya rafe da wasu lafuzan da babu su, ya masa kirkire da abubuwan da bai yi da'awa wa kansa ba. To wa'innan suna daga cikin abubuwan da na ga cewa wajibi ne a matsayinmu na wa'inda ɗaliban ilimi ne mu leƙa abin da ya faɗa domin mu yi bayani wa al'umma, sannan mu mai saƙo a matsayin jan hankali, kuma bai fi ƙarfin a gaya masa gaskiya ba, gaskiya tana sama da kowane ne. To kafin mu je gaba, yau zaman mu za mu tattauna ne game da batun da ya yi game da al-Imam al-Busiri radiyallahu ta'ala anhu. Amma kafin nan za mu saka muryarsa akan al-Imam al-Busiri, sannan mu ji irin abin da ya faɗa, sannan mu kuma ga meye mu ma za mu mayar a matsayin amsa. Na'am.
Zai rubuta musu rahamarsa. Mai Alburda, cikin Alburda yana cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasab al-isyan fi al-qasam. Shi mawaki ne, ka adamu.
Mawaƙi ne ba malami ba ne. Mai alburda kamar da na sha faɗa ba malami ba ne. Shi mawaƙi ne haka yana zuwa yayi kwaram nan ya roƙi mutane nan yayi bara nan da sauransu. To amma kuma kamar yadda aka sani duk wani musulmi yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma zai so ya ba da wata gudunmawarsa shi ma a ta ɓangaren da yake ganin ya ɗan ƙware a nan. Ya ba da wata gudunmawa ta soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa ya rubuta alburda ɗin. An gane? Ba wai an ce laifi yayi ba da ya rubuta. Shi abin da zai iya yi kenan. Yadda mai ilimi zai ba da iliminsa, mai dukiya zai ba da dukiyarsa, mai ƙarfi zai ba da ƙarfinsa ya taimaki addinin Allah da shi. To shi kuma mawaƙi ne, saboda haka da wannan waƙen shi kuma zai ba da tashi gudunmuwar. To amma kuma wani abin in ba ilimi sai ga mutum ya kafarsa ta zame. Shi yana ganin yayi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmati rabbi, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka.
A'udhu billahi.
To kada wanda
Wato abin dariya, kafin mu shiga cikin wannan maudu'in, yana da kyau kamar yadda na faɗa cewa muna so mu tattauna wannan maudu'in ne a ilmance, ba tare da cewa hayaniya ba ko kuma son zuciya. Yanda shi yanzu kowa ya ji ya ce al-Imam al-Busiri ba malami ba ne, ma'ana jahili ne. Wannan shine abin da za a fahimta a cikin jawabinsa. Sannan kuma yana yin yabon ne ba ilimi. Wannan shi ma jawabi ne zan fahimta a cikin maganarsa. Amma mu ba za mu yi irin abin da shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi ba. Babban abin da mu za mu yi, za mu yi magana ne da dalili, za mu yi magana ne da hujja. Da yawa ‘yan uwa ba su san me yasa shi daktan nan yake iya ƙoƙarin ya ga ya kai farmaki wa al-Imam al-Busiri ba. Dalilan suna nan da yawa, amma muna son ya zama bahasinmu ya zama a taƙaice ne, amma idan an buɗa shi za mu fito da ainihin abubuwan da yake ɗaukowa daga wajen wayin da yake ɗaukowa da dalilan da yake ɗaukowa. Amma dalili na farko shine al-Imam al-Busiri radiyallahu anhu yana daga cikin shakhsiya mafi girma a cikin al'umman musulunci wanda ya tsayi da kalmar yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kusan shekara 700, wanda a yau duk wanda zai bi manzon Allah sai ya yi i'tirafi da mukamin al-Imam al-Busiri. Wanda wannan bayani ne shi kaɗansa in mun ce za mu yi magana akai, za mu ɗauko littattafai da dama da za mu tabbatar. Idan ka ɗauki littafin al-Imam al-Busiri ƙwara ɗaya wanda ake cewa al-Burda, wanda littafi ne da komin jahilcinka ka san abin da ke cikin wannan littafin, kuma hatta wa'inda ba musulmai ba suna yi wa Annabi salati ta sigar yaban da al-Imam al-Busiri ya yi masa saboda irin daɗinta da yaɗuwanta a duniya. Wannan littafi na al-Burda, su kansu maƙiya Annabi sun tabbatar da cewa a duniyan musulunci babu littafin da ya samu ihtimami hatta sahihul Bukhari, hatta sahihu Muslim kamar al-Burda. Domin al-Burda yana da sharhi wanda malamai tun suna ƙirga adadin sharhin ta har ma ya zamto an bar abin. Kusan ka iya ce kowane malami masoyin manzo Allah ya yi sharhin al-Burda, in ma ya yi shi shafawiyan, in ma ya yi shi kuma abin da yake a rubuce, ko ya yi da bakinsa ko ya a rubuce. Amma ba kowane malami ba ne zaka samu ya yi sharhin Bukhari ko Muslim, ko kuma kaga ya rubuta a ya fassara ta da Hausa ko da wani yare nasa. Amma duk malamin musulunci da ka sani masoyin manzon Allah ya fassara alburda ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kuma ya mata sharhi da gwargwadon abin da yake da fahimta a kayansa. Wannan yana daga cikin abu na farko da ya sa makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi iya ƙoƙari suka taru wajen su ga sun baje alburda daga root nata. To amma shi Dr. Sani ya ɗauko wannan maganin ne daga bahasin wani wanda ban san na ambaci sunan shi, saboda akwai abubuwa da dama wanda idan ka zo yi ba za ka hargo wa mutane ga iya wajen da aka je aka taho ba, saboda sai in wani ya zo ya hau kai yana tunanin ya samu abinci, to a nan ne sai mu zo mu zargo shi da wanda ya yi wannan rubutun. Amma wannan rubutun da aka yi akan alburda, wani ne wanda shi kaɗai ne zan iya ce muku wanda ya soki al-Imam al-Busiri, wani ne wanda ya sha ƙiyayyar manzon Allah da gubanta. Yanda al-Imam al-Busiri ya bi manzon Allah sallallahu alaihi haka zai ɗauko baitin Ya ƙaryata yaban kirari da aka yi wa manzon Allah, ya rushe ta. Yana daga cikin wajajen da al-Imam al-Busiri bi manzon Allah da irin cikan ilimin manzon Allah ya ƙaryata su. Wannan fassaran kobo da kobo shine abin da shi wannan daktan ya je ɗauko shi. Na faɗi wani magana ina ƙara maimaitawa. Idan dai al-Imam al-Busiri na da laifi a wajen wanda suke sukansa da shugabansu a cikin mu shine Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, to ba shi da wani laifi sai yaban manzon Allah. Domin al-Imam al-Busiri bai taɓa zagin wani malamin musulunci ba. Al-Imam al-Busiri bai taɓa zagin sahabin Annabi Muhammad ba, balle ya zagi wani Ahlul Baiti, balle ya soki nasabar manzon Allah ko darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ga nan Yazidu, wanda Yazidun nan duk duniya ta shaida ta'addancin da yawa musulunci, ya yi illa wa ahalin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya bar miki wa duk masoyin manzon Allah har ila yawmil qiyamati, amma kullun yaban Yazidu ake yi. Idan ka ce mene ya ce mu muna son Yazidu, har ma in an zage zai ce sahabi aka zaga, wanda yana daga cikin jahilcin da ke tabbata wa mutane cewa mutum jahili ne ka jace maka Yazidu sahabi ne, wanda bayan barin manzon Allah da sama da shekara 10 duniya, manzon Allah bar duniya sama da shekara 10 tukun aka haifi Yazidu, amma sun yi ilhaƙin shi cikin sahabbai don su samu mutane tsoron zagin Yazidu akan barnan da ya ahalin gidan Annabi. Me yasa mu Ahlus sunna wal jama'a muna da itikadin sahabban Annabi Allah ya rahama musu, to shi ma Yazidu an yi sauri an shigar da shi cikin sahabbai. Jahilai sun zaci ma Yazidu sahabi ne, har ma gasan saka sunansa suke yi, gasan yabansa suke yi, saboda me yasa ya cutar da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma al-Imam al-Busiri, wanda wannan maganan da shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yayi, wallahi daga rana mai kamar ta yau in za a masa bashi rayuwa irin rayuwar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, bai isa ya kawo malamin musulunci mu'tabari ɗaya da ya soki ilimin al-Imam al-Busiri ya ce al-Imam al-Busiri jahili ne, ko ya ce al-Imam al-Busiri ba malami ba ne, ko kuma ya ɗauko wannan baitin da ya karanto ya ce shi ya yi jahilci. In kuma abin da zai baku mamaki kafin mu shiga da karatu, da na so na tattaro abubuwa da dama wanda ya shafi dakta shi a kusakuran da yake so ya kama al-Imam al-Busiri, yadda so ya nuna wa duniya cewa al-Imam al-Busiri jahili ne, har yana dariya yana nuna kaman yayi adalci, yana tinkaho, yana nuna isa. To na so da na ɗauko wasu abubuwan da yayi na kusakurai ni na nuna wa duniya. To amma Allah ya sani ba a gine mu akan bin aibabbin mutane ba. Abin da aka gine mu akai shine idan mutum yayi aibi ka rufe masa, domin wanda ya saba ƙoƙarin bibiyan aibabbin mutane Allah yana bayyana aibinsa. Amma karaman al-Imam al-Busiri bata bar shi wannan bawan Allah ya sha a nan wajen ba, domin a iya wannan baitin za ku ji irin abin da za a fitar na tumbuɗin ilimi wanda zai nuna tsagwarar rashin shi fahimtarsa. Kalmar da yake so ya jefi al-Imam al-Busiri, duk wanda ya saurara in yana da dan wani haske a ilimi zai gane wane ne wannan. Na farko, kalmar da ya ce wa al-Imam al-Busiri jahili ne, to wannan muna neman ta a malaman musulunci waye ya faɗi wannan. In ma ka ce bai ce jahili ba, ya ce ba malami ba ne. Bari mu sake kunnawa sannan mu zo da malamai su ƙaryata wannan maganganun, su tabbatar mana cewa al-Imam al-Busiri a cikin malamai a duniya yana daga cikin a'lam, ba a ma kiran shi suna da al-Imam al-Busiri sai an ce mishi asharaf, sunan da ake fara gaya masa kenan, saboda yana daga cikin malaman musulunci wanda suka fi kowa khallada a kowane zamani. Ba a taɓa zamanin da aka daina yayinsa ba, kuma ba shi da lokacin da za a ce sai fitina kaza ta zo za a nemo shi. A'a, ana cikin yaƙi al-Imam al-Busiri domin yaban manzon Allah yayi, ana cikin zaman lafiya al-Imam al-Busiri domin yaban annabi yayi, ana cikin tafiya al-Imam al-Busiri yaban annabi yayi, in an je Madina ba a daina al-Imam al-Busiri, Makka al-Imam al-Busiri, Maulidi al-Imam al-Busiri, baƙaƙen fata al-Imam al-Busiri. Shi yasa yayi wannan kasida mai daɗin gaske wanda aka yi ta, wanda yanzu zamu dan rera baiti ko da biyu ne daga cikin sa wanda yake ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa maulaya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim.
مولاي صل وسلم
Da'iman abada
على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير
الخلق كلهم.
أمن تذكر جيران بذي سلمي مزجت دمعا جرى من مقلة بدمي.
مولاي صل سلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم
سلم دائما أبدا على حبيبك خير
الخلق كلهم.
يا خير من يمم الآفون ساحته سعيا وفوق متون العين كالرسم. مولاي صل وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث الأممي. مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير الخلق كلهم.
To bari mu maimaita maganan shi, Allah ya kara masa yarda. Da mu ɗauko yanzu za mu shiga cikin karatunmu, za mu tuntuɓi cewa shin maganan da shi wannan bawan Allah Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yayi, maganan ilimi ne yayi ko maganan son zuciya ne ko kuma maganan jahilci ne? Shin abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa? Menene malaman musulunci suka tafi a kai? Za ku ji dai maganin sa, sannan mu koma wajen malamai. Muna kira daga yau har zuwa ƙarshen numfashinmu, daga ran da har ya janye wannan kalaman nasa, ya kawo malami ɗaya tak a musulunci wanda ya kira al-Imam al-Busiri ya jefe shi da rashin sani. Mu ji abin da ya faɗa.
Zai rubuta musu rahamarsa. Mai alburda, cikin alburda yana cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasab al-isyan fi al-qasam. Shi mawaki ne ka adamu.
A'udhu billah.
Mawaki ne ba malami bane. Mai alburda kamar da na sha faɗa ba malami bane. Shi mawaki ne haka yana zuwa yayi kwaram nan ya roƙi mutane nan yayi bara nan da sauransu. To amma kuma kamar yadda aka sani duk wani musulmi yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma zai so ya bada wata gudunmawarsa shi ma a ta ɓangaren da yake ganin ya dan kware a nan. Ya bada wata gudunmawa ta soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yasa ya rubuta alburda din. An gane? Ba wai an ce laifi yayi ba da ya rubuta. Shi abin da zai iya yi kenan. Yadda mai ilimi zai bada iliminsa, mai dukiya zai bada dukiyarsa, mai ƙarfi zai bada ƙarfinsa ya taimaki addinin Allah da shi. To shi kuma mawaki ne, saboda haka da wannan waƙen shi kuma zai bada tashi gudunmuwar. To amma kuma wani abin in ba ilimi sai ga mutum ya kafarsa ta zame.
To ku ji da Allah, wai kafarsa ta zame saboda ba ilimi. Ina ma kai irin na malamanka wanda suke nuna cewa a'a aqidarsa ce ba kyau, amma ba za su jefe shi da rashin sani ba. Ina ma da kai irin na malamanka, amma ka ce wai jahilci ne yake kake tuhuma shi da shi, kuma kowa yana yi, mai ƙarfi yakan yi ƙoƙari ya bada ƙarfinsa. To shi kuma mawaƙi ya bada waƙa, sa'a waƙar jahilci ne ke waƙa ko kuma ilimi ne? Kuma in jahilci ne ke waƙa, za mu ji ai baiti ɗaya ne ka ja, amma kare yadda kai wa'innan baitin, wallahi abun mamaki ne, abun kunya ne ga ɗaliban ilimi. Kuma duk ɗalibanka za su tabbatar da abin da muke faɗi, kai ma ka tabbatar da abin da muke faɗi. Amma abin da muke so a nan, kamar yadda muka faɗa yan uwa, shin yanda shi wannan bawan Allah ya zo, shi Dr. Sani Rijiyar Lemo, maganan da ya faɗa akan al-Imam al-Busiri, haka malaman musulunci suke ganin al-Imam al-Busiri? Mu je wajen malamai akalla mu ɗauko koda malamai 10 ne kaɗan, mu ji cewa wane ne al-Imam al-Busiri a wajensu. Abin da sa za mu kawo malamai kawai a nan don mu tabbatar wa mutane cewa babu wani malami mu'tabari wanda malami ne a musulunci, ba wai malaman ƙungiyanci ba ko malaman hayaniya ko makiya annabi, a'a, malami mu'tabari a musulunci da ya zo ce alburda jahili ne, ba samu wannan malamin ba. Idan kuma ya ce akwai sai ya kawo. Kuma idan wani malami ya kasassaɓa ce shi jahili ne, za mu garo tayan jahilcin za ta hau kan malamansu, domin manyan kitatiman almajiran Ibn Taymiyyah, wanda kuma a duniyan taimiyyanci babu irinsu al-Imam Zahabi, duk almajiran al-Imam al-Busiri ne. Amma idan yanzu muka tafi za mu ji magana na malami na farko wanda za mu kawo, shine za mu ɗauki muqaddiman al-Minahul Makkiyya wanda ya fi sharh hamziyya na al-Imam al-Busiri, wanda ɗaya daga cikin manyan malamai ya yi masa wannan sharhin. Shine babban malami ɗin nan yana faɗa mana cewa Al-Imam al-Busiri radiyallahu anhu yace idan an ce al-Imam al-Busiri a fannin ilimi, yace al-Imam al-Busiri an kure magana a cikin fannin ilimi. Shi yasa ya fara da faɗin sa cewa wa ash'arul ulama'i, al-Imam al-Busiri ya kasance mafi shahara, yu'addu al-Imam al-Busiri imam ash-shu'ara. Al-Imam al-Busiri ana maganan shine jagoran duk wanda ya waƙa da larabci, jagoran wanda ya waƙa da larabci. Ka san jahilci ba ta yin waƙa da larabci. Wa ash'arul ulama, kuma ko malami ne yayi waƙa shine mafi sanin shi a iya waƙa. Gazirul ilmi, shine mai tarin wa ilimi, muta'addidul jawanibi, mai sassa daban-daban na bayani na ilimi, wato sassa na ilimi, fanni kaza ya sani, fanni kaza ya sani, ko kuma yayi a fanni kaza ya fanni kaza. Ishtahara bi mada'ihi annabawiyya allati ittasamat bi rasana wal jazala wa jawdat al alfazi wa bara'at an-nazmi, fa kana misalan. Wannan wato yayi bayani akan ga irin baiwan da Allah ya masa, amma abin da ya mai da baiwansan sai ya fi kwarewa wajen yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da yazo gaba sai ya ce wa inna min ablagi ma madaha bihi Nabi sallallahu alaihi wasallama, mafi cikin abin da ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama min an-nazmi ar-ra'iq al-badi, shine gwanin cewa a cikin yaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Amma idan mun taho wajen ɗaya daga cikin manyan malamai wanda ake ce mishi Ibn al-Imad al-Akari, wanda zaka ga shi ma yayi bayani akan wani ne al-Imam al-Busiri a fannin ilimi. Zaka ɗauki littafin nan Shazaratu Zahab fi akhbari man zahab na Ibn al-Imad al-Akari al-Hanbali, mujalladi na 7, shafi na 774, yayi bayani akan wane ne al-Imam al-Busiri tare da irin gwanintansa a waƙa da kuma yanda ake nuna masanan ilimi su yi ma yafe su. Idan mun zo kan a wajen wato ɗaya daga cikin manyan malamai shine Abdurrahman ibn Abi Bakar Jalaluddin Suyuti, a cikin littafin sa Husnul Muhadara fi tarihi Misra wal Kahira, shi ma yayi bayani akan wani ne al-Imam al-Busiri. Ya ɗan yi bayani kaɗan akan sa, shine ke cewa Ashraf al-Busiri sahib al-Burda Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad ad-Dallasi, sunan shi kenan, sunansa sunan manzon Allah ne, shi yasa ake masa wato lakabi da Asharaf, sunan shi Asharaf, yana daga cikin ɗaukaka kawai ake sunansa shine ɗaukaka, Asharaf al-Busiri, Asharaf al-Busiri. Wannan sunan da ake gaya masa kina a wajen malamai in ka dinga bibiya, daga ana kawo irin su Hibatullahi al-Busiri, ana kawo waye waye, amma shi sunan shi Asharaf al-Busiri. Sahibul Burda Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad ad-Dallasi, wanda Maghribi al-asli ne, sannan kuma ya tashi a Busira, an haife shi a nahiyan Dallas ranar Talata da makamancin haka. Wa bara fi nazami qala fi al-Hafiz Fatuddin ibn Said an-Nas huwa ahsan shu'ara'i min al-Jazzar wal Warraq. Yayi bayani akan cewa min al-Jazzar wal Warraq, shi al-Imam al-Busiri gashi nan yana daga cikin mafiya gwanewa wajen yabo da waƙa a cikin ilimin larabci. Domin kai ka san cewa a fannin larabcin nan ake yin profesanci, a fannin larabcin nan ake yin daktanci, a fannin larabcin nan akan yi digiri, to a fannin larabcin nan kuma a nan ne musulunci ya taru. To in aka ce maka kuma wannan shine mafi kwarewa da sanin fahimta a fannin larabci a wajen waƙa da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka san jahilci ba ta yi, don da jahilci na yi da ka ja baitin nan daidai, da baitin nan da ka ja shi daidai. Idan muka je gaba bayan al-Imam Suyuti, wannan wasu malamai ne nake kawo saboda a gurguje, za mu sake koma wajen Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani, shine al-Imam al-Asqalani wanda yake da sharhin Fathul Bari, ya yi littafi mai suna Imba'ul Gumri bi Abna'il Umri, wanda shi ma ya yi bayanin wane ne al-Imam al-Busiri. Idan mutum ya ɗauko Ibn Hajar al-Asqalani wanda ya Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, amma ya yi itirafi da wane ne al-Imam al-Busiri, bai ce ya soke shi ba, ya tabbatar da shi a cikin malamai. Sannan idan mun ɗauko a Sheikh al-Bajuri, al-Imam al-Bajuri, wanda ya bar duniya hijira na 1276, ya yi littafi mai suna Hashiya na al-Bajuri, wanda ya akan sharhin al-Burda, ya ɗauko baitocin nan ya yi magana, amma abin da yake gaya maka akan wane ne al-Imam al-Busiri, sai yake cewa wa min ajalli shu'ara'i al-imami al-kamili al-humami al-alimi al-amili al-baligi al-adibi ash'arul ulama'i wa afsahul hukama'i. Idan ana so a faɗi wane ne al-Imam al-Busiri, sai ka tabbatar masa da wayannan sufan. Shine al-Imam al-Busiri, al-kamil, cikakke a ilimi, al-humam, wanda yake da himma, shugaba kuma, al-alim, malami, al-amil, mai aiki, al-baligh, Masanin balaga, al-adib, masanin adabin larabci, ash'arul ulama'i, yafi dukkanin malamai iya rabo. Sannan kuma wa afsawul hukama'i, duk wani mai fasaha wajen hikiman zance ya fi su ganewa a cikin fahimta. Al-Sheikh Sharafuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id Al-Busiri, kun ji sunan shi anan ma, shi din ne dai Sharafuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id Al-Busiri. To haka idan mun tafi muka ɗauko At-Tuhfa fi Nashr Mahasin Al-Burda, shi ma shafi na 18 ya kawo innan sufofin, ya tabbatar wa al-Imam Al-Busiri. Idan mun ɗauko Sheikh Bassam Muhammad Barud a cikin hashiyar da ya yi alal Umda, wanda shi Umda fi sharh al-Burda, shi ma idan muka duba yayi bayani akan sharhin nan al-Busiri, yana cewa huwa imamu shu'ara'i wa sha'iru a'immatul ulama. Shine saboda yaban da yawa manzon Allah tafi komai daguwa, to sai ake jingina shi da yabo manzon Allah. In kuma ka ce yabon annabi ko kira waƙa jahilci ne, ka ga wa Imam Hassan bin Sabit. Hassan ibn Sabit bai daga cikin marawaitan hadisin manzon Allah. Hassan sahabi ne, amma abin da ya fi shahara, ya fi shahara da waƙa, bai daga cikin ma'ana mafiya yawan ruwayan hadisin annabi. Akwai hadisansa amma ɗaiɗaiku ne. Amma su Abu Hurairah sun fi shahara cikin yaban manzon Allah. Amma Abu Hurairah ka san bai kai Hassanu ilimi ba, domin Hassanu tun zamanin jahiliya malami ne, amma da me ya bayyana da iliminsa? Ƙwararre ne a fannin larabci. A wannan lokacin menene ilimin? Ƙwararre ne a fannin larabci. Musulunci ba bayan ya zo, Hassan ya ci gaba, ya hau kan wannan mimbarin na ilimin larabcin, kuma annabi yakan saurare shi ya ji. Amma Abu Hurairah ya fi shi yawan hadisai. Abu Hurairah ya fi Sayyidina Abubakar yawan hadisai, ya fi Sayyidina Umar yawan hadisai, ya fi su suna nan da yawa cikin sahabbai. To idan haka ne, kana nufin cewa Abu Hurairah ya fi su ilimi ne saboda su ba su rawaito hadisi ba? Domin da an fara magana ce ina maganan da akan hadisi, ina abin da akan Qur'ani, bayan yana da rubuce-rubuce wanda duniya ta sallamar da shi akan ilimi ne, almajiransa kuma sun cika duniya da ilimi, shi al-Imam al-Busiri din. To anan idan mun ci gaba yan uwa, gashi nan za mu ƙara gaba. Shi wannan babban malami shi ma tabbatar da cewa huwa imamu shu'ara, shugaban gwanayen larabci ne wajen yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sha'iru a'immatul ulama, shine mawaƙin shugabannin malamai, bal huwa al-farqadul wadda, kai shi tauraro ne mai haskawa. Wa sha'iru a'immatul ulama, bal huwa al-farqadul wadda allazi anara at-tariqa ila al-mada'ih an-nabawiyya, domin shi yana daga cikin wanda suka haska hanya a cikin yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharafuddin, kaji sunansa kenan, Sharafuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad ibn Muhsin ibn Abdullah ibn Sanhaj ibn Hilal Sanhaji al-Busiri. Wannan idan mun ɗauko al'umda fi sharh al-Burda na Ahmad ibn Muhammad ibn Hajar al-Haythami, shafi na 64, za mu ga abin da al-Imam al-Haythami ya takawo a cikin wannan magana. Haka idan mun ƙara gaba ƴan uwa, mu ɗauko littafin nan Kitabu Mu'jam Shu'ara al-Arab, shafi na 1453, an yi bayani akan wani al-Imam al-Busiri. Shine wanda aka haife shi hijira ne shekara 608. Yau barin al-Imam al-Busiri ya fi shekara 4000 da kusan 30 haihuwan al-Imam al-Busiri, 4000 da kusan 30 haihuwansa, ai 400 afu, ai 800 da kusan 30, ai mun afuwa, 800 da kusan 30, 800 da kusan 30 haihuwan al-Imam al-Busiri. Amma Sani Rijiyar Lemo da mu da kai muna shan numfashi ɗaya ne. Amma da yau zan faɗi maganan da kaga al-Imam al-Busiri, wallahi taqumu dunya wala taq'ud. Da yanzu da ka ji gobe almajiranka suna ta cewa an yi rashin kunya, an yi rashin kunya, bayan idan har rayuwa ne muna tare da kai. Amma ni ba zan gaya ma wannan kalmar da kaga al-Imam al-Busiri ba. Wannan yana nuna tarbiyya kake karantarwa ɗaliban da ke gabanka, kana koya musu zagin malamin da ya bar duniya kusan shekara 800, kusan shekara 800, wanda kuma ya hidima addinin musulunci. Kuma almajiran gaban kan nan sai an yi da kyar a samu wanda zai kawo amma sai kaɗan a cikin su. Tun da gashi a cikin masallacin kake karanta alkur'ani kake cewa waja'alna laila subata, kuma babu wanda ya maka gyara, babu wanda ya maka gyara a ciki. Waja'alna laila subata kake karanta alkur'ani a haka. Amma al-Imam al-Busiri, baitin da kake so kana cewa shi jahilin ne, baitin ma ka kakkarya ta, ka bata ta. Kuma za mu zo kan baitin, za mu tabbatar, mu danna murya, kowa kuma ya ji yanda ya faɗa, ya ji yanda ya fassara, mu kama jan larabcin, mu kama fassara. Kuma mu ba za mu ce maka jahili ba, amma mutanen da suke saurara za su gane shin wanda kake so ka ce wa jahili dan ka rushe ban manzon Allah shine jahili, ko kai ne da kake so ka jefe shi ka jahilci abin da yake faɗi. Wannan shine kai abin da za mu yi insha Allah. Idan mun je gaba malamai, Shi za mu ɗauko a cikin Mujam Shu'ara al-Arab, za mu ga an faɗa mana Muhammad ibn Sa'id ibn Hammad ibn Abdullahi Sanhaji al-Busiri al-Mishri Sharafuddin Abu Abdullah. A ilimi abin da ake gaya masa kenan, Sharafuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id, sunan al-Imam al-Busiri kenan, sha'irun Hasanu Dibaja Malihul Ma'ani, wanda nisbatu ila Busira min amali bani Yusuf bi Misra, wanda ya kawo bayaninsa da irin iliminsa da irin gwanzantakansa a fagen ilimi da yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta a wannan zamanin akwai ɗaya daga cikin manyan malamai wanda shi ma ya yabi al-Imam al-Busiri, wanda ake ce mishi Ibn Shakir al-Kutubi, a cikin Fawatul Wafiyat, yana yin wato al-Wafayat, Fawatul Wafayat ma al-Imam Safadi, kamar yana kawo abinda al-Imam Safadi bai ci ko da su bayanin su ba, to shine ke kawo Fawatul Wafayat. Daga ciki ya kawo bayani akan wane ne al-Imam al-Busiri, yana faɗin cewa ga irin baiwan da Allah ya masa da gwaninta a fannin ilimi. Ƴan uwa, a iya nan idan kuka koma karatun da muka yi na wato Tafsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, karatu na 5, mun yi bayanin al-Imam al-Busiri da almajiransa, amma kasancewar lokaci yasa ba za mu sake shiga zuwa ga wannan ko dan mu wasa'a ba. Muna son karatunmu a zaman yau mu fi karkata wajen shin kalmar tuhuman al-Imam al-Busiri da jahilci da shi wannan bawan Allah yayi dan an naɗa mai rawanin dakta, shin shine jahilin ko al-Imam al-Busiri ne bai fahimci ilimi ba, ko shine bai fahimci ilimi ba? Kuma shin mu da mu kawo ra'ayinmu ne ko za mu kawo dalili ne? Wannan abun, yan uwa, abu ne wanda yana cin rai. Ka kalli mutum wanda a ilimi bai kai alli tsayi ba, ya kalli bishiyar rimi a fagen ilimi wanda giginya ce mai bada inuwa wa na waje, sannan kuma dirimi ne wanda yake dirkakar da na gida su sha iska, sannan kuma ya kalle shi ya ce wannan ba shi da ilimin komai. Wannan abin da cin rai a cikinsa. Kar ku yi zaton mun yi zafi ne dan wai al-Imam al-Busiri. Mun fahimci yanda aka nufa ne da gaske. Albani ya yi iya ƙoƙarin irin wa'innan abubuwan a cikin karatuttukansa, amma bai tuhumi al-Imam al-Busiri da jahilci ba, sai dai ya tuhume shi da wani aƙida, wanda a karatunmu a cikin karatun da muka yi na Albani mun tattauna wasu masail da Albani ya kawo a kansa, kuma haka wannan da izinin Ubangiji muka tabbatar da shi Imam al-Busiri ne yake kan daidai. To yaya ga wanda kuma yake Kano kuma yana magana da Hausan, yana kuma ƙoƙarin ya ja Larabcin, yana karyata, zai kalli babban malami irin al-Imam al-Busiri ya nuna jahili ne? Duk yaban da duk duniya suka haddace, wanda na tabbatar muku hatta malamansu sun tabbatar a duniya a yau babu wani littafi da yake da rawaji, duk littafin da duniya ake karanta shi irin Alburda. Littafin da a duniya a yau bayan Alkur'ani ya samu sharhin malamai saboda ya burge su, sun ji daɗin shi irin Alburda. Domin Alburda an ma a adadin wanda suka yi sharhi, wasu ma ba sharhi suke ba, wasu takhmisi suke yi, wasu musabba'at suke mai da shi, wasu muhammasat, wasu murabba'at, kowa da irin abin da yake wa Alburda. Amma kuma har yanzu sai a ce a nan Kano, a cikin Najeriya, wanda a ilimi gashi yana karanta waje annan laila subata, amma kuma shi yake cewa shi jahili ne. Amma ba ni son mu je ga wannan, za mu ɗauko maganan shi al-Imam al-Busiri, sannan kuma za mu tabbatar, sannan za mu ɗauko maganan da shi wannan malamin yayi, shi ma masa adalci. Shin maganan ka Dr. Sani Rijiyar Lemo haka ne? To idan maganan Dr. Sani Rijiyar Lemo ta tabbata yanda ya faɗa haka ne, to ma mun yadda al-Imam al-Busiri bai da ilimi. Amma idan bata tabbata ba, to mu kuma muna faɗa maka kai ne ya kamata ka koma ka ƙara karatu dan ka gane malaman da suka gabata. Na'am, mu ji maganan da yake faɗi.
Shi yana ganin yayi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmati rabbi, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gurgudan laifinka gurgudan rahamar da zai maka. To kada wanda yafi kowa laifi shi zai fi samun rahama. To shi kuma Allah ya ce fa sa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. To shi kuma ya ta'ti ala hasabi al-isyan. Kaga in muna son rahama kenan a yadda yake nuna, to mu ta saban Allah kawai sai mu samu. Shi a tsammanin sa haka ne, amma ba haka bane.
La ilaha illallah.
Dan Allah ku ji, ku ji Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, yaushe wuyan ka yi kaurin da har zaka ce wa al-Imam al-Busiri ya karanta larabci ma ga abin da yake so faɗa bai iya ba? Al-Imam al-Busiri wanda duniya sun yarda cewa adibi ne, ina ma ka ce ka kama shi a wani fannin, amma ka kama shi a fannin adabi ga a tsammanin sa yanda yake so ya faɗi, amma ba haka ba ne. Balle kuma ka masa fassarar zalunci, kace yana nufin wai jama'a su je su yi ta saban Allah irin yadda ake yin sharrika wa shehunanmu. A kalli bawan Allah wanda ya rayu wajen koyar da mutane su bi Allah su bi annabi, sai a mai kazafi a ce ya ce ai duk aje ai ta saba ma ubangiji ne. To bari ku ji wannan maganan da wato shi Dr.
Zai rubuta musu
Sani Umar Rijiyar Lemo ya faɗa. Wannan maganan ta saba da waƙi'i, kuma ga kurakurai da za mu fara kawowa wanda za mu tabbatar muku cewa Sani Umar Rijiyar Lemo shine bai da sani a wannan fannin. Al-Imam al-Busiri ba jahili ba ne, ba mara ilimi ba ne. Shi Dr. Sani Rijiyar Lemo shine abin da bai sani bai shiga. Kuma wallahi wannan abun ba kuskure nake so in yi ba. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo malami ne a jami'a, amma yana fanni ne na Islamic Studies. Ya ɗauki wannan baitin ya shiga wajen malaman jami'a. Wannan abubuwan da nake je wajen malaman da suka san ilimin larabci, domin shi a nan yanzu ba za a tambaye shi ba, domin fassaran kalmar ma bai fassara ta daidai ba, jan bakin bai ja ta daidai ba. Kuma a haka yake so ya tuhumi malamin da shi bari'un ya kuɓuta akan wannan, kuma wanda yake a fannin ilimi kwararre ne. Amma bari mu fara kama daga farko yan uwa, bari ku ji abin da ya faɗa. Bismillah.
gudunmuwar. To amma kuma wani abin in ba ilimi sai ga mutum ya kafarsa ta zame. Shi yana ganin yayi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gurgudan laifinka gurgudan rahamar da zai baka.
Hasbunallahu.
To kada wanda yafi kowa laifi shi
To ƴan uwa,
fi samun rahama. To shi kuma Allah yana cewa fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. To shi kuma yana cewa ta'ti ala hasabi al-isyan. Kaga in muna san rahama kenan a yadda yake nuna, to mu ta saban Allah kawai sai mu samu. Shi a tsammanin sa haka ne, amma ba haka ba ne.
Allah wato Allah saka maka da alkhairi kai ma. Wai shi a nan yana so ya adalci ne. Adalcinsa shine wai yana so ya shi a iya fahimtarsa da ke shi malami ne, ya gane larabcin cewa kuskure ne, kuma ya gane maganan kuskure ne, amma bari ya nema wa al-Imam al-Busiri mafita, sai ce a tsammanin sa haka ne amma ba haka ba ne. Sai da ka san baka san abu bai kai ta tsammanin haka ne alhalin ba haka ba ne. To yan uwa bari in kawo daga farko. Nukudan mu na farko a nan. Akarakallah, wannan baitin ba a karanta ta daidai ba. Jan larabcin kansa an ja shi ba daidai ba. Domin na farko ka fara da cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha, sai ka fara da la'alla rahmati rabbi, duk da ka gyara ka ce rahmata, abin da mutum ya gyarawa ba a kama shi a nan, wannan ka faɗe shi daidai. Sai ka ce ta'ti ala hasabil isyani fil qasami. Wannan kalman da ka faɗa, da ka san me ka faɗa, karanta shi da kai, da ka sani, da ka san cewa kai babban kuskure. Ta'ati ala hasabil isyani fil qasami, sai ka ce wai fil qasami, bayan shi al-Imam al-Busiri cewa ai fil qisami. Abinda ka ce shine rahama ubangiji na, kai ka ce fil qasami cikin rantsuwa, shi kuma ya so ce fil qisami cikin rabo. Al-qasamu rantsuwa ne, al-qisam shi kuma rabo ne. Shi kisam jam'i ne na kisma, shi kuma kasam shi kuma masdari ne na rantsuwa. Dama a wajen malamai kalmomin ga yanda suke. Asalin kalmar fi'ili ne na kasama. Wato idan an ce kasama a lugar larabci yana zuwa da ma'anoni ne guda biyu. Ma'anansa na farko shine ma'anan kasama min al-qisma, at-tafriq wat tawzi', ka ɗauki abu ka rarraba, shine abin da shi al-Imam al-Busiri yake faɗi. Idan an ce kasama ya raba, idan ana so a ce yana rabawa sai a ce ya kasimu, yana rabawa. Idan kuma ana so a ce ka raba sai a ce iqsim, ka raba. Amma idan ana so a ce rabawa kamar yadda ya faɗa a baiti sai a ce qisam.
Rarrabawa, kisam, ba za a ce kasan ba. Wannan shine masdari na kasama, yaqsimu, iqsim, qisam. Ba za a ce kasan ba, kamar yadda ka karanta la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ati ala hasabil isyani fil qasami kace. Inda kuma ka ɗauko ka da ga hina yaqsimuha, yaqsimu shine mudari'in qasimu qisam, ba kasama yaqsimu kasan ba ne. Domin idan kasama in har kasami ne sai da ce kasama yuqsimu qasami, da a ce la'alla rahmata rabbi hina yuqsimuha, domin daga aqsama ne yuqsimu, domin in rantsuwa ne fi'ilinsa mudari'insa sai a ce yuqsimu. To kaga a nan ka ce ka kawo mudari'insa a matsayin la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha, yaqsimu shine fi'ilin mudari'i na kasama qisma. To idan kuma masdarinsa ne fa ta'ati ala hasabil isyani fil qisami, kai kuma koma ka kawo masdarin kuma kasama yuqsimu qasami. Ku fahimci wajen, wato waje guda a wannan jan kawai, jan baitin kawai waje biyu ne wanda a fannin tasrifi ya ɓata ma'anan baitin kwata-kwata ma bai sani ba, kwata-kwata shi ma bai sani ba. Kamar yadda kace al-Imam al-Busi rashin sani ne, to ni ma a nan na gaya maka wannan kalman, amma ayi haƙuri. Dalilinsa shine gaba kar ka sake haka. Idan da a ce kai ladabi wa ilimi, da ka zo ka ja baitin ka ce Allahu alamu, ban gane me al-Imam al-Busi yake nufi ba, ko ban ɗauka a gaban malamai ba, ko kuma na ɗauka a gaban malami amma malamin ni bayanin na manta. Waye ne da zai ce kai laifi? Dole ne ka san alburda? Ba dole ba ne. Ai kai ƙoƙari ka san wasu ilimin. Amma illan malaman yanzu, musamman malaman bakaken fatan nan wanda suke shiga larabawa su leko su dawo, kawai kaga malami ya dawo ya ce ya san komai, har yana kallo yana hararo larabawan farko irin su al-Imam al-Busiri yana zagin su. To a nan la'alla rahmat rabbi hina yaksimuha ta'ati ala hasab al-isyani fil qisami, ba fil qasami ba. Wannan kuma haka idan ka koma wajen maraju na malamai zaka ga wannan maganan. Idan ka koma Ibn Manzur, Lisan al-Arab na Ibn Manzur, da ka gani Ibn Manzur a madda na kasama zai maka wannan bayanin. Al-Imam Az-Zabidi a cikin Tajul Arus shi ma maddan kasama zai maka wannan bayanin. Majma'ul Lugha al-Arabiyya, al-Mu'jam al-Wasit, da ka gani a madda na kasama fi'ili na kasama yaqsimu kisami ne, bara a ce kasami ba, sai dai kisma kenan, domin wannan yana ma'anan at-tawzi' wa at-tafriq. Amma wancan da ka kawo shi, idan muka koma wajen littattafan malaman lugha za mu ga shi ne a Ibn Manzur a cikin Lisan al-Arab din shi ma ya kawo, sannan Fairuza Abadi a cikin Al-Qamus al-Muhit madda na kasama shi ma ya kawo, Al-Mujam al-Wasit ma madda na kasama sun kawo. Zaka ga shi kuma abin da ke cikin sa shine kasama yuqsimu. Idan ka ce kasama sai dai ka ce yuqsimu, sannan kuma ka ce aqsim, kasama yuqsimu aqsim, sai ya zamto kasama yuqsimu, da ka ce aqsim sai ka ce qasami. Qasami shi ne zama masdarin sa, amma ba zai zama qisami ba kuma shi kuma sai da kai kuma ka kawo mukhalada, ka cuɗanya wancan da wannan a wajen da ba wajen zaman su ba ne ba. Idan da al-Imam al-Busiri yana nufin qasami ne, to malamai ku ji, dole sai dai ya ce la'alla rahmatu rabbi hina yuqsimuha, kuma ta canza ma'anan baitin ta koma rantsuwa. Shi kuma yana so ya ce hina yaqsimuha ne, kamar yanda kai da kanka ka faɗa haka. Ta'ati ala hasabil isyani fil qisami, sai ka ce fil qasami, masdarin da zaka bayar masdarin rabawa ya kawo masdarin rantsuwa. Fil qasami, al qasamu shine rantsuwa, al qisma shine rabo, jam'insa kuma qisam shine ka kawo rarraba, an rarraba abubuwa da yawa. Wannan shine abin da za mu ɗauka a wajen malamai. Misali daga cikin amsalan da suke bayarwa, zaka ce kasamar muallimu aljawa'iza baina tullab, malami ya rarraba wato shahada tsakanin ɗalibai, ma'ana raba musu wane yayi na kaza, wane yayi na kaza, an ba mu kowa sakamakon sa. Sannan amma idan wancan ne, to shi kuma zaka kawo kamar ka ce kasamar rajul annahu sadiqun, yaron nan yayi gaskiya, ya rantse shi mai gaskiya ne. Kaga duka kasama ne, a amadin su kasama ne, amma a mudari'in su kasama mai rantsuwa za a ce kasama yuqsimu, amma idan kasama mai rabawa ne a ce kasama ya kasimu, amma masdarin sa kuma fa sai a ce kisman shine rabawa, kasman kuma shine rantsuwa. Wannan shine bambancin su, wanda malam a nan kai kuma kafanka ya faɗi, ka turnike ka faɗi, amma kuma kana tuhuman hamshakin ginshiki a larabci, wanda larabci yanzu ana so a tabbatar da ita da shi ake tabbatarwa.
Malamai ma bari ka ji, ko da a ce to ai wannan ko da kuskure ne, ai ga abin da ake nufi. To malamai ma sun tafi akan cewa in rantsuwa ne an fi son a kawo shi a kasama, kamar yadda Allah ke cewa fala uqsimu uqsimu bi rabbi. To kaga ana so a kawo shi a masdari na a kasama yuqsimu din, a kasama yuqsimu din, in rantsuwa ne anan aka fi so, anan aka fi bukata. To wannan yan uwa shine kuskuren sa na farko, kamar yadda mun faɗa Ubangiji ya ce fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. To idan wannan kuskuren sa na farko ne anan kawai kalman farko da ka karanta larabcin nan ka bata ma'anan. Kuma ƴan uwa ku maimaita ku ji abin da na faɗan nan haka yace, kar ku ce ni ne na canza ma'anansa. Yana cewa fil qasami, shi kuma fil qisami ne. Bari ku ji. Kuma kalma ɗaya wasali ɗaya in ka faɗa ka ɓata larabcin, kamar yadda ka ƙi kai wa malamin adalci shehi guda, to kai ma ba za mu maka adalci ba matsayin ka na muridi, almajirin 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 almajiran almajiransa, domin Imamu Zahabi almajiransa ne. Bari ku ji.
To wannan baitin yana cewa la'alla rahmati rabbi, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha.
Babban malam.
Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka. To kada wanda yafi kowa laifi shi zai fi samun rahama. To shi kuma Allah yana cewa fasa'aktubuha.
Amma sake kuma wannan kalmar nake so ku tabbatar.
Yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka. To kana wanda zai fi samun rahama.
ya Allah ku ji yan uwa, Kada ku ce na canza masa, in maimaita fil qasami yace, bar mu sake ji.
To shi kuma Allah yana cewa shi yana ganin yayi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba. To mai dukiya zai ba dukiyarsa, mai ƙarfi zai ba da ƙarfinsa ya taimaki addinin Allah da shi. To shi kuma mawaki ne, saboda haka da wannan waƙen shi kuma zai ba da tashi gudunmuwar. To amma kuma wani abun in ba ilimi sai ga mutum ya kafarsa ta zame.
manyan malamai
Shi yana ganin yayi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba.
Allah akbar.
To wannan baitin yana cewa la'alla rahmati rabbi, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha.
Yaqsimuha
ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka.
Fil qasami, kun ji yanda yace kenan fil qasami. Saka wannan abin da ka faɗa malam kai na farko anan ka ce dama idan mutum jahili ne, kamar yadda kaga Alman Busiri zai gama magana yana ganin yayi ƙoƙari, amma sai a zo a ce mishi ba daidai kai ba. To wallahi kai ma ba daidai kai ba, ba daidai kai ba, wallahi ba daidai bane. Wannan jan hankalin da muke so mu isar maka shine ƙoƙarin bibiyan aibin masoya annabi, masu yaban annabi, wanda duniya ta sallama musu, zai kai ka zuwa ga ka tona wa kanka asiri. Allah ya taimake mu. Abu na gaba yan uwa shine fassaran baitin. Tun daga yanda ya fara fassaran la'alla rahmata rabbi, to kalmar la'alla mu yi underline ɗinta shi ma fassaran bai fassara ta ba. Idan kuma ya fassara da mu tambaya a wani ma'ana ne, wani ma'ani na la'alla, ka kawo mana ma'ani na la'alla. Wannan tambayoyi ne, babu zagi, babu cin mutunci yan uwa. Ana shan ruwan sanyi ma za a yi, in ma a kawo ruwan sanyi dan mu sha ruwan sanyi. Ana shan ruwan sanyi, ruwan sanyi za a yi. A ku bari, ku bari. Ana shan ruwan sanyi za a yi. Nishaɗin mu shine ruwan sanyin mu. Abin da muke magana anan shine ku maimaita jin fassarar kalmar la'alla da ya zo fassara a wajen. Ai mutum shi ma bai ji wannan ba, an ce shi ma ba zai ji wannan ba. Bari mu ji.
Kafarsa ta zame.
Kafansa ta
yana ganin yayi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmati rabbi, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka. To kada wanda yafi kowa laifi shi kusa zai rahamar.
Ku ji fassaran yanda ya fassara, ba wai bakin ba yanzu, tunda mun gama da maganan baki a yanzu, ku ji fassaran yanda ya fassara.
Ubangiji lokacin da zai raba ta ba. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmati rabbi, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka.
Kalmar la'alla da yazo anan, shi babban malami abin da yace wai la'alla tana nufin ina tsammani, ba haka ya faɗa ba?
La'alla rahmata rabbi, sai ya ce wai ina tsammani ko ina zato ne ya ce. Bari mu sake ji, ina zato ne hala, ku yi haƙuri, ni na fasara daidai ne ashe.
La'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba.
Wannan kalman tsammani da ya ce shine maganan. Shin la'alla ta nufin tsammani ne? Duk da cewa nan Hausa ne, idan Kanawa suna nufin fata shine tsammani. La'alla a wajen Larabawa yana ɗaukan ma'anoni ne guda, guda, guda huɗu ga sunan. Idan muka koma wajen littafin malaman Larabci, za mu gani tun daga kan littafin Alkitabu, amma mu ɗauko Mugunin Labib an Kutubil Arib na Ibn Hisham al-Ansari, mujalladi na farko, za ka ga menene ma'ali na la'alla. Na farko at-tarajji, shine raja'i. Raja'i kuma ba tsammani ba ne, fata. Fata, ina fata, ko fata shine tsammani. Fata, ina fata. Sannan kuma al-ishfaq, kaman ana kawo shi a wajen tausayi, sannan ana kawo shi a wajen at-ta'lil, ana kawo shi a wajen illa, sannan ana kawo shi a wajen at-tawaqqu, ana kawo shi a wajen kana jiran wani abu ya faru, sannan ana kawo shi wajen al-ikram, ana kawo shi a wajen at-taqrib. To shi a nan al-Imam al-Busiri taraji yake yi. Al-Imam al-Busiri nashi taraji yake yi. Kai kuma da ka tashi sai ka mai da shi tsammani, shi kuma yana fata ne. A Hausa ma kalman la'alla a wajen shi ya ɗauki la'alla ne bi ma'anar taraji. Kai kuma da ka tashi sai ka ɗauko ma'anan tawaqqu, duk da kuma tawaqqu ɗin ba'id ne a cikin ma'anoninsa. Ma'anonin la'alla in ka kawo shi a matsayin tsammani, to tana nufin tawaqqu'i ne, shi kuma yana nufin raja'i ne. Al-Imam al-Busiri raja'i yake nufi, wanda dukkanin malamai da suka fassara haka suka tafi a fassaransa. La'alla rahmata rabbi shine wato la'alla ta yiwu rahmata rabbi, raman Ubangiji na, ina fatan shi. Kai kuma kawo shi a ma'anan tawaqqu'i, shi kuma yana kawo shi ne a ma'anan taraji. To wannan a nan fassaran baka fassara ta daidai ba, kuma kana faɗa kana dariya, mu ma muna faɗa muna dariya. Amma idan ka wannan aje a ɗauko wani ma'anonin za a same shi. Dama ana kawo shi ne taraji, ana kawo shi ne tawakku'i, sannan ana kawo shi ne na ikrami, ana kawo shi na ta'lil, ana kawo shi na takrib. To wanda ka ɗauko shi la'alla na taraji ne ba na tawakku'i ba ne. A wannan fasaran la'alla rahmata rabbi, ina fatan rahmar Ubangiji na, hina yaqsimuha, lokacin da zai raba ta, ba yuqsimu ba, hina yaqsimu, hina yaqsimuha, lokacin da yake raba ta. In ka ce yuqsimu, yanda yake rantsuwa akan ta. Ta'ati takan zo ala hasabil isyani, gwargwadon saban da mutum yayi wa Ubangiji, gwargwadon da mutum ya saba wa Ubangiji. Fil qisami, sai kai kuma kace fil qasami, cikin rantsuwa. Allah sauke. Fassara na biyan uwa, kuskure na biyu da malam yayi, shi babban malami, kuskure na biyu da yayi a wajen la'alla shine da ya zo fassarawa, bayan ya ce la'alla ya fassara ta a matsayin ina tsammani, to sai kuma sai ya sanya ma'anan sai ya ɓata ta. Sai yake cewa shi wannan al-Imam al-Busiri ya ce yana fatan, haka ya ce ko? A yana tsammani, yana tsammanin rahaman Ubangiji lokacin da ake raba ta, to za ta zo gwargwadon zunubi. Yana tsammanin za ta zo gwargwadon zunubi. Sai shi kuma sai ya ce yana nufin aje a yi ta zunubi kenan. A'udhu billahi. Malam, in ka karanta Alburda kai haƙuri, babi guda fa yayi akan zargin duniya. Babi guda yayi yana irin zargin duniya akan zuhdu da gudun duniya, yana irin faɗin zuciya mai taurin kai, yana cewa ka saba wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma mahadaka nusha fattahimi. Yace ka saba wa ranka ya kai dan uwana, wa shaytana, shaytan ma ka saba masa, wa asihima, kada ka yadda da rai ko shaytan, dan Allah in ai kai adali ne. Sai kuma ka zo ka ce wai a nan ya ce aje ai ta zunubi, ya ce aje ai ta zunubi. Abu ɗaya ne akan Allah baka sani ba kawai. Da ka karanta babin farko da ka gane cewa la'alla a nan da yake magana taraji ne, kuma fassarar da kai mummunan fassara ce, wanda ya yi babi guda na zuhudu da gudun duniya, yana faɗin cewa wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma mahada kan nusa fattahimi. Ya kai dan uwa, ka saba wa rai, Wash shaytana, duk abin da rai ya kawo maka na saba Allah kar ka bi shi. Shaytan duk abin da ya kawo maka na saba masa, na saba Allah kar ka yi, wa asihima ka saba musu. Wa in huma mahadaka nusa, ko da sun tsananta maka, yi kaza yi kaza, fattahimi ka tuhumci ranka, kakkai kakkai dan uwa. Wan nafsu kadifli in tahmilhu shabba ala hubbir rida'i hubbir rada'i wa in tuftimhu yanfadim. Yayi bayani akan wa'innan halayen zuciya, yana magana akan irin malli bi raddi junahim, malli bi raddi jumahim min ghawayatiha kama turaddu jumahul hayl bil lujami. Yana ce ina da zan iya in fi ƙarfin raina, wa zai iya riƙe min linzamin zuciya na da raina daga taurin kanta, kamar yadda ake jan linzamin doki idan ya tunkari waje, to ya zan yi nima in ja linzamin zuciya na don kar in saba ma Allah. Yana magana da mutane, kai kuma ka fara yin maganganu daban-daban, ka fara yin maganganu daban-daban. Allah ya sauke. Ƴan uwa mu je magana na gaba. Wannan kun ga a nan farko fassaran da yayi ya mata fassara ta zalunci, wanda wannan fassaran kwata-kwata bata hau kan ma'anan da ake nufi ba. Idan mun tafi gaba, abin da yanzu nake so na yi, kada na gama maganganu a ce a to ai ni ne kawai na faffada, me malamai suka ce, yaya malamai suka fassara, malaman da suka fi ni sanin larabci, kai kuma sun fi ka sanin larabci, duk duniya ta shaida sun fi ka sanin larabci, ba su mata wannan fassaran gatarin ba, fassarar rashin sani, to ba haka suka yi ba. Dan yanzu zan iya gama bayani na kawo na halala abun i'rabiyan, balagiyan, arudiyan, na iya bayanin da zan yi da shirin da zan yi, in kawo shi qur'anan ko kuma kitaban wa sunnatan, in kara maganganun, wani ya ce a bai gamsu da ni ba dan ni ba malami ba ne a wajen shi, kamar yadda kai ma ba malami ba ne a wajen wasu, wanda kuma ni suna gani na malami ne. Saka wannan babu gubar, la iskala wala gubar alaihi. Amma abin da nake so in tabbatar maka shine mu koma wajen malaman duniya, me suka fahimci wannan kalmar da shi, yanda kawai ka shararo ta kace kawai wai bai sani ba, har kana dariya. Ku sake jin yanda yake yana dariya, sannan mu danna malaman duniya su danne shi da bayani. Ku ji wannan bayanin, ko da afwan da Allah ba su danne shi ba, su mai bayani. Yawa, su mai bayani.
Mata Yake raba ramarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fil, zai rubuta musu ramarsa.
Da Allah ku ji.
Mai alburda, cikin alburda yana cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyan fil qasam. Shi mawaƙi ne ka adamu, mawaƙi ne ba malami ba ne. Mai alburda kamar da na sha faɗa ba malami ba ne. Shi mawaƙi ne haka yana zuwa yayi kwaram nan ya roƙi mutane nan yayi bara nan da sauransu. To amma kuma kamar da aka sani duk wani musulmi yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma zai so ya ba da wata gudunmawarsa shi ma a ta ɓangaren da yake ganin ya ɗan ƙware a nan.
Gaskiya ne.
Ya ba da wata gudunmawa ta soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ya rubuta alburda din. An gane? Ba wai an ce laifi yayi ba da ya rubuta. Shi abin da zai iya yi kenan, yadda mai ilimi zai ba da iliminsa, mai dukiya zai ba da dukiyarsa, mai ƙarfi zai ba da ƙarfinsa ya taimaki addinin Allah da shi. To shi kuma mawaƙi ne, saboda haka da wannan waƙen shi kuma zai ba da tashi gudunmuwar. To amma kuma wani abin in ba ilimi zai ga mutum ya kafarsa ta zame. Shi yana ganin ya yi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmati rabbi, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka. To kana wanda yafi kowa laifi shi zai fi samun rahama. To shi kuma Allah yana cewa fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun.
Allahu akbar.
To shi kuma yana cewa ta'ti ala hasabi al-isyan. Kaga in muna san rahama kenan a yadda yake nuna, to mu ta saban Allah kawai sai mu samu. Shi a tsammanin sa haka ne, amma ba haka ba ne.
A'udhu billahi. Wallahi wannan maganar ranar da naji na yi dariya. Amma da na zata sharrin AI ne da ake faɗi. Amma sai na kula in AI ne ba yanda za a yi na gani a shafin babban malami kamar wannan. Don wanda ya fara turo min bidiyon, na ce ku daina turo irin abin AI ɗin nan. Ai wannan raunin bata kamaci kaman wanda muke jin ana ce daktawa ne ko professor ne ba. Wannan bai kamata ba. Sai ce a'a wallahi malam haka ne. Na ce to ya zan yi in tabbatar? Kawai sai ya turo min, za mu shiga karatu. Da ya turo min sai na gani, na ce a A to na bai kamata a bari ba in dai da gaske ne. To kuma mu hau ko sai muka ga maganan haka ake ta yi. Kaga wannan yana nuna cewa ba a ɗauki baitin nan a wajen malami ba, kuma ba a fahimci larabci ba. Domin da an fahimci larabcin nan da aka karanta shi daidai kuma za a fassara shi daidai. Na ƙarshe ƴan uwa shine mu koma wajen malamai, shin haka suka fahimci wannan abin kafin mu je wani kara baitocin al-Imam al-Busiri? Haka malamai suka fahimta wanda sun fi ni sun fi ka, ai ba kai kaɗai ne ka fara karantawa ba ko? To na taro gaggagaggan malamai. Na farko zan je mana da malami al-Imam al-Allama al-Bajuri. Al-Imam al-Bajuri a cikin hashiyar sa'alan alal burda me ya fassara? Sai da ya karanta baitin la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qisami, ba fil qasami yanda ka karanta ba, fil qisami, fil qisami. To anan da yazo al-Imam al-Bajuri me yace? Da yazo sai yake cewa la'alla rahmata rabbi hina yuqassimuha alal usati, ko kuma hina yuqassimu alal usati, ta yi rahaman ubangiji na lokacin da yake rarraba ta akan masu saɓan Allah wa arbabi zunubi da ma'abota yin zunubai, ta'ati sai ce arju za ta zo, ina fatan za ta zo mini ala hasabil isyani gwargwadon zunubi na, ai ala qadrihi, ai ina roƙon Allah na yi laifi, to gwargwadon laifin da na yi ƙillatan wa kasratan, ne laifi na Allah ka sa ya zamo kaɗan, sannan rahaman ya zama mai yawa, ko kuma ƙillatan wa kasratan, in laifin kaɗan ne Allah ka kwararo min gafara daidai da laifin ya wanke ni, in laifin mai yawa ne Allah ka kwararo min gafara mai yawa ya wanke min wannan laifin. In ji wannan babban malami al-Imam al-Bajuri sai ya ce ai ala qadrihi qillatan wa kasratan li arju minha, domin ni ina fatan Allah zai min rahma li kasrati zunubi, sai da ni mai mutum ne mai yawan laifi. Wannan tawadu ne na al-Imam al-Busiri. Al-khiffatul awfa wan nasib al-awkad, ina fatan za a cika min tafi mai cika, sannan za a bani rabo wanda yake mai yawan gaske, ina fatan wannan. Wannan shine fasarar malami na farko. Ba malamin da ya fasara shi a cewa wai Imam al-Busiri ya ce ku je ku yi ta amsa zunubi, ku yi ta yin zunubi ya kun gaji, sannan in kun je adadin yawan zunubin ka da a gafarta maka shi. Ba haka bane abin da Imam al-Busiri ke nufi. Fasarar zalunci ne, domin shi kansa yayi bayani wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa in huma mahadakan nusafataymi. To mu zo nan gaba mu sake ɗaukowa Muhammad Yahya Hul wanda ya rubuta Al-Burda sharhan wa iraban wa balagatan. Yayi wa Al-Burda sharhi, yayi Al-Burda li irabi, ya fitar da abubuwa na balaga a cikin sa. Me ya faɗa? Sai ce al-ma'ana, ma'anan baiti, wa inni la arju an takuna rahmatullah, ina fatan cewa rahman Allah ta kasance wasi'a ala qadri isyanil ibadi, gwargwadon zunubin bayi Allah ya kwararo rahamarsa su cika. Shine faɗin Allah wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamana ya ishi komai. To ya ishi zunuban al-Imam al-Bushiri, ya ishi zunubi na ni da nake magana, ya ishi zunubin duk wanda yake masa yin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ke cewa ai anna sha'ira yarju an takuna rahmatullahi kafiyatan li ta'wid dhunubil ibadi. Shi wannan mawaƙin, anna sha'ira, wannan mawaƙin yarju yana fatan rahaman Allah ya zamto ya isa a gare shi, an takuna kafiyatan li ta'wid dhunubil ibadi, domin ta maye zunuban bayi gabaki ɗaya. Allah ya gafarta mana. La taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Abin da yake nufi kenan, ayoyin alqur'ani ne, ayan da ka ja bai tare da shi, ba shi yake nufi ba, ga ayoyin da yake nufi. Da ya faɗi wannan magana sai ya ce to tunda haka ne, fa kullama zada al-isyanu zadat rahmatullah, duk lokacin da laifi ya karu rahman Allah sai ya karu. Idh huwa ar-razzaqu wal mughfiru da'iman, domin Allah ne mai rahama kuma shine mai azurtawa. Anan idan mun tafi malami na uku, mu je ga mu ɗauko malamin nan babban malami shine Ibn Hajar al-Haythami a cikin al-Umda fi sharh al-Burda. Wa ma adraka man huwa al-Haythami? Ibn Hajar al-Haythami ya fassara wannan. Shi kan ma da ya tashi, yanda ka san ya san wannan zamanin da ta zo a samu masu ɗigyalgyal wanda za su tashi su ce a'a wannan maganan ai ana nufin kaza ne, ko zagi ne, ko wani abu makamancin wannan. Al-Imam Ibn Hajar al-Haythami sai da ya tashi yayi magana yake ƙaryata wanda suke fahimta na jahilci irin wannan. Me al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hajar al-Haythami yake faɗi? Al-Imam Ibn Hajar al-Haythami Ya faɗa a cikin Al'umda fi sharh al-Burda, yana cewa fala kama qala ahaduhum, na ji wani daga cikin wasu mutane ba haka yake nufi ba, ya ja mata fassaran rashin sani, annahu yushajju alal ma'asiya, wai ya ce al-Imam al-Busiri yana cewa mutane su je su yi saban Allah. Fanzur ya akhi, dan uwa na ka lura, ila su'i zanni, ka duba mummunan zato inda ha'ula'i almuta'alimina, a wajen irin wa'innan masu da'awan su malamai ne, inji al-Imam Ibn Hajar al-Haythami, ba ni ba yan uwa. Yace wasu ne wanda muta'alim, al-muta'alim ana nufin wanda yana ɗaura kansa shi malami ne, yana kumbaba, yana cikawa, yana ɓata rai, yana makewa, yana shigarwa, yana ɓatarwa, yana mai duka al-muta'alim. Don shi ya ce shine malami, yana da'awar ilimi ne, kuma ilimi baya tare da shi. Shi ya bambanta da ilimi, ilimi ya ce yayi nan, amma shi yana ganin yafi kowa ilimi. Yace ku duba irin rashin adalci na almuta'alimin wanda suke ɗaura kansu a matsayin malamai amma ba su sani ba, in ji al-Imam Ibn Hajar al-Haythami. Yake cewa me suka faɗa? Yace ila so izzanni, wannan mummunan zato ne inda aulal muta'alimin wa shiddati kadhibihim, ku duba irin tsananin ƙarya, duk wanda ya faɗi wannan maganar makareci ne, in ji al-Imam Ibn Hajar al-Haythami, ba ni ba. Wa ju'atihim, ya ce ka duba kuma rashin kunya, rashin kunya mai kauri, ga kuma jarumta, jur'a. Jur'a shine a ce tsayuwar ido ne, me ake cewa irin mutum ya zama mai tsagera, yawa tsageranci wala haka ne a Hausa. Wa jur'atihim, ku duba irin tsagerancin su, alal intiqasi min maqamir rijal, suna so su cutar da muƙamin mazajen ilimi irin su al-Imam al-Busiri, su tauye musu haƙƙi da su tauye musu muƙamin su, su tauye musu fahimtar su, su canza ma'anan su don su halakar da wasu mutane. Bayan yayi wannan, yayi ta'aliki mai faɗi. Malam, mu ci gaba da baku littafi ku je ku duba su. Mu duba Gayatul Maram fi Sharhil Burda na Al-Qasim al-Majiri, shi ma ka je ka duba zaka ga bayanin da ya tabbatar da wannan. Mu duba Fathul Warda na Addiya Ad-Dagistani, shi ma yayi bayani. Mu duba Sharu Khalid Al-Asari, mu duba Muhammad Ridwan Ahmad, mu dinga da mu je da mu gaggan su, wanda wannan manyan wato malamai ne wanda iya su idan muka tsaya kawai sun ishe mu. Amma ƴan uwa, kafin na cikiti, zan cikita mana da hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana cewa shi Ubangiji yanda kai tsammanin shi, kamar yanda al-Imam al-Bushiri ke cewa la Allah rahmata rabbi, ina fata rahaman Ubangiji na za ta zo daidai zunubi na Allah ya fi mini, to ya sa haka. Domin haka ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin nan na al-Imam Abu Huraira wanda al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin, sannan kuma al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, an Abi Huraira radiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daga Abu Huraira Allah kara masa yarda, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam yana cewa qala Allah ta'ala ko qala Allah azza wa jal, Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗi. Me Allah yake cewa? Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu haisu yadhkuruni, ni ina tare da bawana a duk lokacin da ya zace ni. Yanda ka zaci Allah mai rahama ne, kamar da Imam Bukhari yake cewa la'alla rahmata rabbi hina yaksimuha, to ya ce ni ɗin nan mai tsammani ina nan a yanda bawana yake tsammani na. Wa ana ma'ahu idza zakarani, lokacin da bawana ya ambace ni ina tare da shi, ko kuma ana ma'ahu haisu yadhkuruni, duk lokacin da bawa yake ambato na Allah ya ce ina wannan wajen. Wallahi manzo Allah ya rantse, ya ce Allah ne ya rantse, lallahu afrahu bi tawbati abdihi, ai wannan rantsuwar manzo Allah ne, ya ce wallahi Allah ya fi farin ciki da yanda bawansa zai tuba min ahadikum yajidu dallatahu bil falati, fiye da ɗayan ku da dabbansa ta bata masa ajeji, sannan sai ya dinga nema da ruwan shansa da abin da yake tafiya duka na kan wannan dabban, sai ya same ta. Kaga dai farin ciki, saboda da yana ganin kawai zai halaka. Manzo Allah ce to farin cikin Allah ya fi idan bawansa ya tuba. Wa man taqarraba ilayya shibran, wanda ya kusance ni ɗani da tuba, taqarrabtu ilayhi zira'an, zan bashi tuba gwargwadon sabi. Wa man taqarraba ilayya zira'an, wanda ya zo mini sabi, taqarrabtu ilayhi bayan, zan bashi gaba guda. Sannan wa idza aqbala ilayya amshi aqbaltu ilayhi uharwilu, in bawa ya zo min yana tahowa dan yana neman tuba na, kamar yadda al-Imam Bukhari yake neman tuba, to ni kuma zan bashi tuba cikin gaggawa, in ji Ubangiji madaukakin sarki. Idan muka tafi za mu ga hadisai wanda suke mana magana wanda ya fi wannan nauyi. Amma idan har kai fassara wa al-Imam al-Busiri ka cije ka fassara shi haka, to fito ka fassara wannan bait, ai wannan wato wannan hadisin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Sannan kuma ka fassara mana wannan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ko hadisin annabin nan kawai ya isa, wanda shine muke son mutum ya fassara. Idan ya dage ya ce tuban da al-Imam al-Busiri ke nufin akan wannan baitin yana nufin kawai mutum ya je ta saban Allah ne, to gashi wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa Ubangiji madaukakin sarki ya aje wani irin babi na tuba. Manzon Allah yana cewa wato laulam tuznibu, da a ce ba ku aikata zunubi ba, kawai ku dage ku yi ta bautan Allah, ku yi ta bautan Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la zahaba Allahu bikum, da Allah ya halaka ku ya tafiyar da ku, wala ja'a bi qaumin, kuma da Allah ya halicci wasu mutane ya kawo su, su wa'innan mutanen za su yi zunubi Allah ya gafarta musu. To wannan hadisin sai ka fassara shi a matsayin cewa manzon Allah ya ce a ji a yi ta zunubi, bayan annabi ya ce da baku idan ba ku yin zunubi kuka ƙi yin zunubi, to Allah zai tafiyar da ku ya halicci wasu su yi ta masa zunubi kuma yana yafe musu. Sai aka magana al-Imam al-Bushiri yan uwa yana nufin cewa ya Ubangiji ina neman fatan rahamanka, kuma ina tsammani ma halitta baki ɗaya gwargwadon zunuban su Allah zaka koro musu rahama, wannan rahaman ya wanke su. Wannan shine bayani. Allah ya taimake mu. Mun buɗe nan ban waya, a kira wannan nan ban waya insha Allah da muke aka rubuta a kai ga duk wanda yake buƙatan kira. Sannan kuma za mu amsa tambayoyi ne ga duk wanda yake da tambaya, kuma za mu amsa akan abin da muka tattauna. Idan kuma wani yana da wani bayanin da yake so ya je yi ne, to insha Allah sai ya je shafin shi ko kuma ya je gidan talabijin da yake da alaka da shi sai ya yi bayani, insha Allah za mu saurara. Allah ba mu nasara, Allah ya taimake mu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sai a buɗe mana, a buɗe Bluetooth sai mu ɗauka wannan.
Disconnected. Parent.
Bismillah. Ana kira ne? Na'am. Ina ne wajen ɗauka?
Connected.
Na'am.
Disconnected. Parent.
Bismillah, kama ɗauka.
Connected.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Barka da wannan lokaci a kan makallau.
Barka, wa ke magana?
Kana magana da Umar ne daga Kaduna.
Na'am Malam Umar, masha Allah Malam Umar.
A kan makallau gaskiya muna godiya sosai, karatu ya fita fes.
To alhamdulillah Malam Umar.
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum.
Yawwa gashi nan shubuha dai ga baki ɗaya an kore ta.
Insha Allah, insha Allah.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kara ƙarfafa
Amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum.
kai.
To mun gode, mun gode. Assalamu alaikum, wa ke magana? Wa alaikum salam, na'am. Alhamdulillah, wa ke magana? To muna godiya, muna godiya, a bawa masu tambaya dama.
Ya muku lafiya, Allah ƙara muku lafiya.
Amin wa iyyakum, mun gode.
Allah ya ƙara
Amin wa iyyakum.
Ya.
Na'am. Muna son tambaya da Allah ba masu tambaya dama su amsa tambayar su suma insha Allah. Yaware. Na'am. Masu kira da suna kashe masu kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Lafiya lau, alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Kana magana da Isiyaka Aminu daga nan Azare.
To mun gode Malam Ishaq. Akwai tambaya ne?
Na Maulana, to alhamdulillah ni dai jinjina zan yi da kuma gaisuwa da kuma fata alheri a gare ku.
To muna godiya, jazakumullahu khairan.
Allah ya ƙara himma, Allah ya ƙara himma.
Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum.
Ina godiya.
Jazakumullahu khairan, masha Allah. Za mu ci gaba da ɗaukar na WhatsApp, sabi kamar yadda muka faɗa, kiran na WhatsApp ne, wanda suke kira direct ɗin nan suna katse na WhatsApp ɗin suke ɗauka, insha Allah. Sai wannan ya ta kira shi kuma ba a ɗauka shi ba. Masu WhatsApp suna ta cirewa. Na'am. Masu tare suna ta kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam. Na'am.
Na ta malam, ina wuni.
Lafiya alhamdulillah, wa ke magana?
Abu Anas daga Saudi Arabia.
Masha Allah, masha Allah. Akwai tambaya ne?
Ina lafiya. Eh, akwai dai tsokaci.
To na'am, bismillah, muna jin tambayanka.
Yawwa, tsokaci na shine don Allah shi kamar mutumin da aka ce maka ɓangaren makiya annabi ne.
Gaskiya ne.
Dan yayi magana irin wannan kar ku samu damuwa.
Ba komai akramakum Allah, ba komai.
Saboda me damuwarsa? Wannan mutum yana da makusaci ne ga masu bayan annabi.
Gaskiya ne.
Shi kuma duk mutumin da yake yana son annabi, su kuma suna gaba da shi.
Subhanallah.
Yawa, wannan shi ne mai tsokaci na.
To ba komai akramakum Allah, mun gode.
Da haka mutane ma su daina mamaki.
Gaskiya ne.
Haka dole ta faru.
Subhanallah.
Yawa, mutum ne kai kace kana son mutum, shi kuma baya ƙaunar su, za ku zauna lafiya?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To wannan haka take. Shi wannan bawan Allah mun ji mawaki ne. Shi mawaki ba shi da ilimi zai waƙa.
Balle ma ba haka ba ne.
Na?
Balle ba haka ba ne, duniya ta shaida. Allah ya bar zumunci, mun gode, jazakumullahu khairan.
Yawa, to malam, yawa, jazakallahu khair.
Mun gode, masha Allah.
Da duba lokacin sa a shafa wallahi.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A saka ta a yi forwarding. Me number forwarding? Okay. Ba ku me za mu cire. Nan sa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Ya Sheikh, barka dai.
Barka, wa ke magana?
Na'am.
Wa ke magana? Wa ke magana?
Sharif Isa Abubakar yake magana.
To ma Sharif, akwai tambaya ne?
Eh, ba tambaya, na kira ɗan yi gaisuwa ne da kuma wata 'yan magana guda ɗaya.
To ma Sharif, masu tambaya suna da yawa, muna ji.
To, shi game da lamarin shi wannan Dr. Sani da aka sa za a mai nasiha.
Na'am.
Shi da yake kai hari wa waɗannan gingima-gingiman malamai, kullum yake kai hari kansu, da kuma jahilan da suke naɗa mai rawanin cewa malamin hadisi ne, malamin kaza ne. To malam, ni abin da nake son ɗan ƙara haska mai yan uwa su gane cewa mutumin da bai san Alƙur'ani ba, idan zai ja Alƙur'ani zaka ji yana faɗuwa, ta yaya zai zama kuma addini shine wanda ake kalla a matsayin cewa wani hujja a wajensu su jahilan da suke kallon shi? In zai ja Alƙur'ani, wanda yau ba kowa ba ne a ido bai san Qur'ani ba zai gane cewa yayi kuskure. Haka yake ja ya ɓata nan ya ɓata nan. To ta yaya kuma wanda yake wannan katsalandan wa Alƙur'ani a ce shi ne nan zai zama yana kai hari waɗanda su ba ma haddace Alƙur'anin ba, littattafai ma sun haddace sun rubuta? Ni iya magana ta kenan, Shek.
Gaskiya ne, ba komai. Kuma a maganar Sharif Isa ɗin nan, al-Imam al-Busiri tun na kankantan shekaru yadda ta Alƙur'ani. Sa fodin nan, fodin kan miƙo mana. Kiran da ya zama da Allah zallan iya WhatsApp ne. Saboda haka zallan WhatsApp ne masu damuna ɗauka, sai da masu kira da suna katse wanda suke kira na WhatsApp ɗin. Sai abin da ya sa muke son WhatsApp shine za a ɗauka ta ko ta ina. Tafaddal, miƙo shi kawai, miƙo shi. Na'am. Na'am. Tafaddal. Na'am. Assalamu alaikum, wa ke magana?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke kan layi? Wa ke kan layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Na'am.
Akramakallah, Mustafa Usman Maliki.
Na'am, akramakumullah, na'am. Eh, yawan kiran ne yake katsewa. Na shiga, na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da yamma.
Barka, wa ke magana?
Musa, ana magana da Musa daga nan Taraba.
Na'am Malam Musa, muna jin ka.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Allah karatun kan gashi dai ya fita sosai wallahi malam. An warware shi da hadisin ta.
To ba komai Malam Musa, ba komai.
Allah taimaka, Allah taimaka.
To mun gode Malam Musa, Allah ba zumunci.
Allah taimaka.
To masha Allah. To mun gode Malam Musa.
Allah taimaka.
Mun gode, mun gode.
Allah ƙara sutura.
Amin Malam Musa. Amin. Na'am. Me kira na gaba? Ga wannan namban Libya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Maulana, barka da wunin ku.
Barka, alhamdulillah.
Na wunin gida.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ake magana?
Mustapha ne daga Libya.
To masha Allah.
Eh, na kira ne kawai dai na yi gaisuwa sosai, so kuma mun yi farin ciki, karatu ya fita sosai, masha Allah.
To mun gode Malam Mustapha, a gaida mutan Libya.
Kuma a gaida mana Maulana Sheikh Junaid.
To mun gode Malam Mustapha, mun gode. Za su ji insha Allah.
Insha Allah.
Mun gode. Mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Maulana.
Na'am, sai dai ya himma.
Alhamdulillah Maulana. Wato Maulana, tambayan da nake da shi ne.
Na'am.
Kamar yadda kuka da musu karatu.
Na'am.
Da kwaban da ya karanta a cikin baitin fil kasami, muna kira da ɗalibansa da kuma makusantansa su kamba masu ko kuma su gaya masa ya gyara kamar yadda suke faɗa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gashi yanzu Maulana kun biya masa, ina da tabbacin wannan karatu da kuka yi masa bai san da shi ba, da kuma ɗalibansa ba san da wannan karatun ba aka biya masa na ita kanta la Allah da kuma fil kasami da ya karanta akan jahilci. So yana da kyau ya fito ya ƙaryata kansa fassaran da ya yi da kuma godiya gare ku akar makalla, idan ma akwai isan da zai yi muku isani na godiya sabila da wannan karatun da kuka biya masa akar makalla, kamata ya sai ya zo ya zukunna a biya masa karatun, amma ga kun ba sa karatun. Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum.
Ba komai, sai dai Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. To wannan kun ji jawabin dan uwa da yake game da wannan kadiyan. To Allah ya sa su ji kuma Allah ya sa su gyara insha Allah. Na'am. Dan uwa wa ke magana akan layi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Ana magana da Jamilu ne daga nan Zaria.
Na'am man Jamilu, tafaddal. Akwai tambaya ne?
A'a wallahi mu ai ce dai godiya da Allah ya ba mu ku a cikin wannan tafiya, ba abin da za mu ce muku sai Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya bar zumunci, mun gode, mun gode sosai.
Kuma sannan ga Allahu, ai shi wannan malami ba wai wannan zamanin yake ba. Akwai waɗanda suke sharhin wannan baituka da sauransu.
Eh, mun kawo su ai.
Wannan dai ya dai zo ya faɗi ra'ayin shi a karamar kallahu.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Mu abin da muka fahimta kenan kawai dai wata kiyayya ce dai da Allah ya ɗaura musu ne na bayin Allah.
Gaskiya ne wannan.
Bakar maka Allah, mun gode sosai wallahi, duk da dai mu alhamdulillah dama mun ko da muka ji karatun gaskiya mu a'a mun san yanayin karatun alhamdulillah ba yanzu aka yi shi ba, akwai malamai tuntuni da suka yi shafi da sauransu, inda da wani kuskure to da tuntuni an gan shi.
Gaskiya ne.
Wannan dai kawai dai ya zo ne ya nuna wata kiyayya na shi dai nau'in nan bayin Allah. To aka maka Allah mun gode, mun gode, Ubangiji Allah ya ƙara buɗi, ya ƙara muku
Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum.
Wallahi kan Allah mu dai bakin mu ba zai iya nuna farin ciki da irin samun ku da muka yi a wannan tafiya.
Gaskiya ne, wane mutum. To mun gode sosai, mun gode, mun gode sosai. Allah bar zumunci, Allah bar zumunci. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni na gajiya ya Maulana?
Ya fi akalo ya ibada.
Alhamdulillah, ya ijtihadi.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. Mai ƙaunar ka ne, sunana Halil Risali.
To mun gode Malam Halliru, akwai tambaya ne?
A kawai yanzu ne ma na kama na ganku karatun abubuwan da ya wuce na shirya saurara daga baya. Kawai zan yi fatan
To mun gode Malam Halliru, mun gode, Allah bar zumunci. To mun gode, mun gode. Allahumma amin wa iyyakum. Assalamu alaikum, wake magana na WhatsApp, wake magana? Wa alaikum salam. Suna daga inda ake kira. Alhamdulillah. Lafiya lau, alhamdulillah. Alhamdulillah. To mun gode, akwai tambaya ne? To muna ziyara mu ma, mun gode, mun gode. Masha Allah. Masha Allah. To mun gode. Allah saka muku alkhairi. To masha Allah. To assalamu alaikum. Suna daga inda ake kira, ke magana? Na'am, an daga murya, wa ke magana?
Adamu ne.
Masha Allah Malam Adamu, daga ina?
Da ga Maulana, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, akwai tambaya ne sai dai Adam?
Da zan ta ɗan takaitaccen magana nake son dama.
To muna jin ka sai dai Adam, muna jin.
Aka riga aka yi.
To na'am.
Farko dai ina mika gaisuwa na Allah saka alheri.
Allahumma.
Allah kara maka lafiya.
Amin wa iyyakum.
Allah kara maka Allah kara tsare.
Amin wa iyyakum.
Kuma muna fata duwoyin ku.
To Allah ya amsa mana sai dai Adam, Allah ya amsa mana duka. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A fahimta na ko inda na gane mutanen nan su kawai kiyayya ne kawai suke da sha kan yan Tijaniya, kawai sun san kiyayya ne kawai. Da ce kamar su ne ma kawai suke gwada aljanna, ai da kowa kan na
To kuma wannan dan dariƙan ma Shaziliya ne, dan dariƙan Shaziliya ne shi al-Imam al-Busiri. Kuma ya bar duniya sama da shekara 700. 700 da wani abu, amma kuma suke zagin shi, ake cin mutuncin matacce malami.
Inna lillahi. To wallahi Allah zai saka muku da alheri ku da
Allah bar zumunci, jazakumullahu khairan.
Ya kare masu mutuncin su. Da saka insha Allah.
Allahumma amin wa iyyakum. Allahumma amin wa iyyakum. Ina ga zamu, tunda babu masu tambayoyi, zamu rage ɗaukan namban kira ɗin nan. Dama abin da muka ba da dama, kada sai mun gama magana ne wani ya ce yana da magana. To amma tunda da yawa ƴan uwa ne an gamsu ga baki ɗaya, to ba ni ganin akwai buƙatan mu koma zuwa ga wato amsawa ga ƴan uwa. Ai tana cikin ke ko? Tunda kusan ga baki ɗaya ƴan uwa sun gamsu da abin da ake faɗi, to alhamdulillah. Wannan mun yi karatu na farko kenan, da mu saka karatu na biyu wanda shi ma yana da maudu'i nasa na daban. In Allah da kuma za ku ji lokacin da saka da mu sanar da yan uwa, sai a tare mu a wannan lokacin. Amma yanzu za mu ɗauki tambaya zuwa ɗaya biyu, idan an amsa shi kenan, in kuma ba mu in ba mu samu tambaya ba to sai mu sauka insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara. Ai shi wannan kiran ya katse. Ya addu'a. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتم لنا نورنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار الذي خلق من النور وزج في النور، صلاة ترزقنا بها همة عالية عزيمة قاهرة لا مستقيمة تبلغنا على أقصى كل أمر محمود ونية صادقة لا سوء ولا ما شك توجزنا عن كل واجب سدودا لندخل في دائرة قولك الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدى يا واسع الكرم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.